Tufa wata sabuwa yanzu yanzu an tattauna da shahararren jaruma a masana'antar Kannywood mai suna Maryam Jos. Ita dai wannan shahararren jaruma ta daɗe tana yin harkar fina-finai a wannan masana'anta na Kannywood. Wasu mutane da dama sun san ta, wasu kuma ba su san ta ba. Dama haka yake ko da wani lokaci, duk irin abin da kake, duk kuma irin sunan da ka yi, za ka ga wani ya ce ya san ka, za ka ga wani ya ce bai san ka ba. Musamman wannan masana'anta ta Kannywood, inda za ka ga ko da wani lokaci akwai sababbin jarumai wanda suke shigowa wa'innan harka. Amma kuma za ka ga duk irin shekarun da za ka yi, ka yi tashenka ka gama, za ka ga wani kwata-kwata bai san ka ba. Wani dai ko dai baya kallon fina-finan Hausan gaba ɗaya, wani kuma a'a, yana kallon fina-finan, to amma kuma ba kowane ne zai ke kalla ba. Saboda za ka ga wani jarumin idan yana tashi, kowane kalan fim in zai fita, za ka ga lallai an sa shi a ciki. Wani kuma jarumin za ka ga fina-finai tsalle tsalle ne ake sa shi a ciki. To shi yasa da dama sai ka ga mutum ya daɗe yana wannan harkar masana'antar Kannywood, amma kuma bai suna sosai inda kowa zai san shi ba. To amma duk da haka, kamar yadda Hausawa suke cewa, yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, in dai ana yi da kai to lalle ya fi ba a yi da kai. Tunda har yanzu a wannan masana'anta na Kannywood za ka samu jarumai wanda sun kwashe shekaru 20 suna fitowa a fina-finai, amma kuma za ka ga da dama mutane in ka musu tambaya za su ce lalle ba su san su ba. Tunda wasu za ka ga a fim in za a sa su, ana fito so ɗaya ne ko so biyu da su a cikin fim, shikenan sai ka ga ba za a ƙara nuno su ba sai a wani fim. Amma ko da wani lokaci su kansu 'yan fim ɗin in ba su sama mugunta ba, kuma ana son ka san dandanan, za ka ga fim guda ɗaya ake ware ma labari mai daɗi, wanda da an sa ka a wannan fim ɗin daga farkonsa har ƙarshensa, za ka ga a fim ɗaya ka yi suna, shikenan. Yanzu ku diba ku ga irin su Nafisa Izzar So, tunda aka sa ta a fim ɗin Izzar So, kuna gani dogon series ne wanda har yanzu ba a kammala wannan fim ɗin ba, kuma an ɗauki shekaru da dama ana yin wannan fim ɗin, wanda yanzu kun ga ta yi suna sosai a cikin wannan fim ɗin. Shi kanshi Umar Hashim, duk da dai kafin ya yi wannan fim ɗin na Izzar So ya kwashe sama da shekaru 20 baya yana yin fim. To amma da dama mutanenmu na wannan zamani a wannan fim ɗin suka san shi, inda wasu ma kwata-kwata inda za ka yi mishi maganar fina-finansu da suka yi baya, zai ce ma bai san wancan fina-finan ba, amma dai ya san Izzar So, domin shi ne fim na farko a arewacin Najeriya wanda aka fara sanyawa a YouTube, wanda kuma jama'a suke bibiyansa ko da wani lokaci. Duk da dai kwanan nan lalle Umar Hashim ma ya fito ya kokonta akan wannan fim, inda ya ce lalle 'yan kallonsa sun ragu a YouTube sama da mutum miliyan 10. Dama ai dole 'yan kallo su ragu, domin yau da gobe dole zai gundure su. Tunda abin da ke ba mutane haushi shine ko da wani lokaci su 'yan fim ɗin nan zaka ga duk abin da suka samu suka nace mishi, to ba su ƙoƙarin canzawa. Su kuma mutanenmu na wannan zamani ko da wani lokaci suna son su dinga ganin sabon abubuwa, ba su dinga ganin abu ɗaya ba, kuma abu ɗaya kullum ko da wani lokaci yana da yawan gundura. To shi yasa kaga shi kanshi Umar Hashim da yayi ƙoƙarin ya canza tsarin labarin fim ɗin, har ya ma fara sa wani. To amma kuma mutane sai suka ƙi kallata, inda sun fi kallon wannan Izzar So. To gashi kuma shi kanshi Izzar So ɗin baya tafiya, to kaga ba cinya ba kafar baya. Amma dama ko da wani lokaci kamar tsarin yadda Abubakar Mai Shadda yake gabatar da tsarin nasa, to dama haka ya kamata tun farko ka fara gabatarwa, inda za ka ga Abubakar Mai Shadda yau idan ya sa wannan fim ɗin aka kalla, sati mai zuwa kuma sai canza wani series ɗin sai sa a kalla. To haka yake idan kana yi wa mutane haka, to kaga fim ɗin ba zai taɓa gundura su ba, kuma 'yan kallon ka ba su taɓa raguwa ba, kullum sai dai su ƙaru. Tunda kun ga da yadda ake kallon Izzar So gaba ɗaya, duk wani fim da zaka sa a YouTube babu inda ake kallon sa kamar Izzar So. To amma yanzu gaba ɗaya harkar kallon fim ɗin Izzar So ya mutu, saboda akwai kamfana da dama wanda yanzu an ma fi kallon nasu bisa biye da na Izzar So. Yanzu kuma mai Izzar So yanzu yana son ya canza wani series ɗin, amma kuma in ya canza jama'a sun ƙi su karɓa. Sai dai zai iya yin hikima ɗaya, ba dole sai a wannan shafin na Izzar So ba, zai iya buɗe wani sabon shafi shine inda zai iya sa wannan wani labarin daban. Idan jama'a sun riga sun gane shi, kaga shi kenan, can ɓangaren Izzar So yana sawa daban, nan ma ɓangaren yana sawa daban. Saboda gaba ɗaya duka harkar nema ne, ita kuma dama harkar nema idan za ka yi ta dole sai da hikima. Idan wannan hikima ta nan ɓangaren ta ƙwace, to kai ma sai ka canza hikima, saboda yanzu mutanenmu lallai sai da hikima kuma sai da wayo.
Ita dama harkar kasuwanci take haka take, matuƙar baka sa wayo a cikin harkar kasuwancin ɗinka ba, to sai ka daɗe kana yi babu ci gaba. Amma idan ka sa hikima, ka sa wayo, kuma ka sa iya ƙwarewa, to in Allah ya so da sai ka ga an daɗe ana yi da kai. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da kuka kalla.
Zan sha wahala, zan je in yi aiki tun ba a biya na, aka zo aka fara biya na. Zan wuni tun daga safe har yamma, wani lokaci ma ba za ka ci abinci ba, za ka shiga jejin can ka sha wahala. Sunana Maryam, kuma ni 'yar Jos ce. A nan na yi karatuna, a nan na girma, har kuma na zo na fara fim. Eh to, gaskiya tun ina ƙarama na taso da hakan. Abin yana burge ni sosai. To, sai na ce ni ma dai gaskiya kamata a ce na shiga harkar fim. Da farko dai gaskiya na bi gurare da yawa akan ina so in fara harkar fim. Na je kamfanonuwa da dama. So to daga baya kuma sai na zo na samu daraktan 3SP, na ce mai ina so na dawo kamfanin 3SP da zama. Sannan a nan na zo na fara fim har aka sani. Gaskiya ba zan iya riƙewa ba, amma dai na san dai fim ɗin da aka fi sani na a 3SP akwai fina-finan da muka yi na gidan TV. Bayan nan muka zo muka yi Angon Sambisa, na biyu kuma kafin nan muka zo muka yi Shalele. Gaskiya cikin zuciyata na fi son Shalele, saboda shi ne fim na farko wanda ni ce na ja fim ɗin. Eh to, wani ne guda ɗaya wanda na ce ma Yamu idan har yana sona da gaske ya sha guba a kaina. Kuma wasa nake mai, sai na ga ya sha da gasken. Sai a zuciyata na fara tunanin, to da gasken za a iya samun saurayi irin haka ya sha guba akan soyayyar mace? Gaskiya wannan role ɗin shi ne ya fi burge ni. Ina da shi gaskiya. Ina so ya zama da cewa duk inda zan je an sani. Already dai a yanzu ma dai an sani. So to amma ina so in yi fina-finan da suka fi haka yawa gaskiya. Saboda ina so in ga na yi fim masu tarin yawa sosai. Gaskiya mutum biyu ne. Daga Jamila na Gudu sai Gabon. Su ne wa'innan biyun da na fi gani, sannan kuma kafin na fara su na fi ganin acting ɗinsu har na ji ina sha'awar in fara fim. Daga Ali Nuhu sai Adam A. Zango. Suna matuƙar burge ni sosai, sai Abba El Mustapha. Suna matuƙar burge ni sosai sosai. A taƙaice za su iya kaiwa 15 ko kuma su fi. Eh gaskiya ni duka ina jin daɗi, saboda kawai idan na zo yin aiki ina yin aiki ne. Babu wani wanda zan gan shi in ce wai ya mun kwarjini zan kasa aiki, a'a. Kawai ina jin daɗi da duk wanda nake aiki tare da su. Gaskiya ranar da zan fara gabana yana ta faɗuwa. Ina ta tunanin zan iya ko kuma ba zan iya ba. To inda suke tare da ni sai suka ƙarfafa min gwiwa da cewa in zan yi kar in ga cewa akwai wani a kusa da ni. Kawai in yi abin da ya kamata. To tun daga ranar kuma shikenan sai na zo na saba. Eh gaskiya ta wani ɓangaren na samu matsala, sabida akwai waɗanda suka ce gaskiya su ba sa son in yi fim, sabida suna ganin 'yan fim ai ba su da kamun kai, ba zan kuma yi aure ba. So to amma alhamdulillahi mamana da babana sun yarda da haka. To su ma a hankali har suka zo suka saba. Insha Allahu very soon zan yi, in Allah ya yarda. Eh gaskiya abu biyu ne. Abu na farko shine ina da a me yake da suna saƙo da nake so na isar. Abu na biyu kuma na ɗauke shi sana'a ne. Sabida zan sha wahala, zan je in yi aiki tun ba a biya na, aka zo aka fara biya na. Zan wuni tun daga safe har yamma, wani lokaci ma ba za ka ci abinci ba, za ka shiga jejin can ka sha wahala. Gaskiya ni na ɗauke shi a matsayin sana'a ne. Taliya. Ni na fi son taliya gaskiya. Na fi son atamfa sai abaya. Gaskiya na fi son ja da baƙi. Eh akwai Mijin Uwa, akwai Shalele, akwai Darasi, Akwai Angon Sambisa kamar yadda na faɗa, sannan da sauransu, saboda wasu sunayen su ya ɗan kwanta mu. Eh to, abin da zan faɗa a nan shine duk wata yarinya ko kuma wani da zai shigo ya san cewa zai yi sana'a ne, saboda akwai waɗanda idan za su shigo fim ba wai suna shiga shi bane don sana'a, a'a, sai dai kawai suna son ɗaukaka. In sun ga waccan tana da kuɗi, su ma suna jin ai in suka shigo harkan fim za su samu kuɗi. To idan duk yadda ka zo da ita, da ita za ta karɓe ka. Amma ni ina ganin cewa idan kika ɗauke ta a matsayin sana'a, to da gaske sana'a ce za ta riƙe ki, kuma fim tana da rufin asiri kuma tana da alfarma. To idan har kika ɗauke ta da a matsayin sana'a, to haka za ta ɗauke ki. Idan kika ɗauke ta a matsayin shashanci, to haka za ta ɗauke ki. Shine.